Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu, barkan ku da wannan lokaci, barkan mu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Dakarun Musulunci na huɗu, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Mun tsaya a daidai inda zuciyar Uzaifa ta aljani Horaisul Marwas ta buga da ƙarfi suka razana sakamakon ganin kwarjinin dakaru da ke wajen. Su dai waɗannan dakaru sun kasance aljanu da mutane manya-manya masu ƙira irin ta mutanen farko, domin girmansu ya wuce misali. To za mu ci gaba. Shi ko Uzaifa da shi da dokin da yake kai duka da suka iso gaban ɗaya daga cikin dakarun bil'adaman, sai suka zamo kamar ajiye zomo a gaban kare. Cikin tsawa shugaban dakarun gaba ɗaya, wani mai rafkeken ka, ya dubi tsohon Humzalu ya daka masa tsawa ya ce, "Ya kai Humzalu, su waye waɗannan baƙin da kake tare da su, kuma ina ka nufa?" Cikin rawan murya Humzalu ya ce, "Ya shugabana, ai wannan na ɗauran da kake gani ba wani bane face babban maƙinmu Yarima Uzaifa ɗan sarki Uwaisul Ƙarni na birnin Darul Husuf. Wannan aljani da nake zaune a kansa kuwa shi ne jarumin da ya shiga har cikin birnin Darul Husuf ya sato Yarima Uzaifa ya kashi nan gare ni. Saboda ganin cewa sarki baya nan, shine mai girma wakilinsa ya ce mai sauri mu kai wannan fursuna zuwa kurkuku mu ajiye shi. In ya so idan sarki ya dawo daga yaƙi sai ya yanke masa hukunci da kansa." Sa'ad da tsohon Humzali ya zo na azancensa, sai shugaban dakarun ya dube shi da jajayen kwalakwalan idanunsa ababen firgitarwa ya ce, "Shin mai girma wakilin sarki ya manta ne cewa ba wanda aka amincewa ya ratsa waɗannan ƙofofi bakwai zuwa can gidan maza face sarki ya dawo daga yaƙi?" Humzali ya dubi shugaban dakarun ba tare da nuna alamar tsoron komai ba ya ce, "Shin baka ga kowane ne akan wannan doki ba ne? Ai ɗan sarki Uwaisul Ƙarni ne, babban maƙiyin, wanda shine babban jarumin da yake mana mummunar ɓarna a filin yaƙi. Idan ba a kai shi can kurkuku ba, a ina za a ajiye shi mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali? Na tabbatar maka da cewa shi kaɗai idan ya kubce daga cikin wannan sarƙa zai iya cin birnin nan gaba ɗaya da yaƙi. Kai sani cewa ba zan yarda ne wannan aiki ba tare da izinin sarki ba, tunda na san irin hukuncin da zai ɗauka a kaina idan ne masa ƙarya. Maza ku buɗe mana ƙofa mu wuce, in dai ba so kake ka faɗa cikin fushin sarki ba." Ko da Humzali ya zo na zancensa, sai jikin shugaban dakarun ya sanyi. Bisa dole ya sa aka buɗe musu ƙofa suka wuce. Haka dai su Uzaifa suka ci gaba da tafiya ana buɗe musu ƙofofi suna shigewa har suka ratsa ta cikin ƙofofi bakwan. Da suka iso bakin ƙofar kurkukun ne labari ya sauya. Ya zama na cewa sun rena kansu, domin sun san cewa hujjar da suka zo da ita ba za ta sa a bar su su shiga ba. Kuma irin dakarun da suka gani a ƙofar kurkukun, waɗannan zakakuran dakarun guda 300, sun san cewa babu wargi balle su samu wata alfarma. Da isa su bakin ƙofar kurkukun suka tsaya cak, suka yi curko-curko. Aka fara kallon kallo tsakaninsu da dakarun. Duk da cewa aljani Horaisul Marwas ya kasance jarumin gaske mai dakakken zuciya, sai da ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi ainin. Jikinsa ya kama kirma, ya ji kamar ya juya da baya ya haƙura da wannan jihadi da ya fito. Har tsoho Humzalu ya buɗi baki zai ce wani abu, sai shugaban dakarun ya daka masa tsawa yana mai taron numfashinsa ya ce, "Kai tsoho Humzalu, kada ka zo mana da wata magana daban saɓanin dokar da sarki ya bar mana, domin ko ba za mu yi maka wata alfarma ba. Ina mai sanar da kai cewa babu wani mahaluki da ya isa ya shiga cikin wannan kurkuku ko kuma ya fito daga cikinsa muddin muna numfashi a doron ƙasa, face sarki ya zo nan da kansa ya ba da umarnin yin hakan. Na ba ku daƙiƙa 20 kacal kai da jama'arka ku ɓace daga nan, ko kuma ku zama tarihi a wannan duniya." Sa'ad da tsohon Humzali ya ji wannan batu, sai ya juya ya dubi Uzaifa da aljani Horaisul Marwas cikin alamun kare zuci ya ce, "Yanzu menene abin yi?" Maimakon Uzaifa ya ce da shi wani abu, sai kawai yunƙura ya ƙwalla kabbara da ƙarfi, ya tsitsinka sarƙar da ke jikinsa gaba ɗaya, sannan ya zare takobi a jikinsa ya zaburi dokinsa ya afka waɗannan zakakuran mayaƙa, aka rugunsume da azababban yaƙi. Ko daga nan haka sai shi ma aljani Huraisul Marwas ya ƙwalla kabbara mai ƙarfi wacce ta addabi dodon kunnen kowa.
Ta haddasa ƙaramar guguwa kuma ya afka dakarun, wato ya kai wa Uzaifa ɗauki, aka rinka ɗauki ba daɗi. Inda matsalar take shine su dai waɗannan dakaru guda 300 zafin naman su ya ninka na su Uzaifa. Shi kuwa aljani Huraisul Marwas nan take rena kansa, domin cikin ƙanƙanin lokaci suka ƙuntata shi, ya zama na cewa ko kai hari ma baya iya yi sai ƙoƙarin kare kansa, duk da cewa shi aljani ne, su kuma ga su mutane. Abin da bai sani ba shine su ma ba mutane ba ne, aljanu ne ƴan uwansu, amma sun juye zuwa siffar bil'adama. Shi dai Uzaifa ya samu damar kaiwa dakarun hari ne da kare kansa albarkacin wata addu'a da yake ta karanta a ransa, amma da tuni shi ma ya shiga cikin masifarsu. Babu abin da zai ɗaure mutum kai face yadda suke fatali da Huraisul Marwas tamkar suna wasan tamola. Wani lokacin idan suka naushe shi sai kaga an yi cilli da shi sama, kai ka ce takarda ce take yawo a sararin samaniya, sai dai ka ji ya faɗo ƙasa tim kamar dutse ne ya faɗo daga sama wanda zai dagargaje nan take, amma sai ka ga miƙe zumbur saboda juriya da naci. Cikin ƙanƙanin lokaci aka haɗa aljani Huraisul Marwas, jini da majina ya fara galabaita, amma sai yadda su yi masa rubdugu a lokaci guda. Al'amarin Yarima Uzaifa kuwa lokacin da ya ga yana ta gumurzu da waɗannan masifaffun dakaru har zuwa tsawon lokaci, shi bai samu nasarar ko da yankan jikin ɗayansu ba, su ma kuma sun kasa masa komai, sai hankalinsa ya tashi saboda sanin cewa idan aka sake jima a haka zai iya gajiya, idan ko ya gaji shi kenan an samu lagonsa. Shi kansa Uzaifa ya yi mamaki matuƙa bisa ganin yadda waɗannan dakaru ba sa gajiya, har ya tambayi kansa a cikin zuciya ce, anya ko waɗannan mayaƙan mutane ne su? Ai dukkan bil'adama mai jini, ƙashi da tsoka a jikinsa dole ne ya kasance na gajiya. To menene yasa su waɗannan mutanen ba sa gajiya? Kafin ya baiwa kansa amsar waɗannan tambayoyi, sai ya hango an yi wa aljani Huraisul Marwas kama kama, an kwantar da shi a ƙasa, an bankare shi kamar ɗan ƙaramin yaro ko kyakkyawan motsi ya kasa yi, domin an take hannayensa, ƙafafunsa da fuka-fukansa. Kawai sai wani daga cikin dakarun ya zo kansa ya tsaya, ya zare wani dogon mashi na sihiri, ya ɗaga sama zai caka masa a tsakiyar ƙirjinsa. Cikin ɗimota Uzaifa ya daka wawan tsalle sama yana mai kiran sunayen Allah tsarkaka. Ya bayyana a saman wannan badakara mai mashi a hannu ya gabza masa sara a wuya. Nan take kan badakarin ya cire fide sama, jini ya tsartuwa, sannan gangar jikin ta rugurguje kuma ta ɗaiɗaice a cikin iska. Ko daga nan haka sai Uzaifa ya gane cewa lallai waɗannan dakaru aljanu ne ba mutane ba ne. Da haka sai ci gaba da ragargazar su tamkar yana sassabe a gona. Al'amarin da ya bai Huraisul Marwas ƙwarin gwiwa kenan, shi ma ya ji ya samu sabon ƙarfi a jikinsa, ya ci gaba da yaƙin, amma kuma har a sannan ya kasa kashe koda mutum ɗaya daga cikin dakarun. Sai dai wannan karan yana iya kai hari da mai da martani. Duk wannan gumurzu da ke wakana, tsohon Humzalu ya koma can gefe ya rakaɓe yana leƙen abin da ke faruwa. Sai da aka shafe sa'a guda cir ana wannan yaƙi, sannan Uzaifa ya samu nasarar kashe gaba ɗayan dakarun. Sannan suka ƙara gaba zuwa ƙofa ta biyu. A nan ma sun shafe sa'a guda ana bakin artabu suka samu nasarar wucewa. Haka dai suka yi ta yaƙi ba saurarawa. Wani karan su yi gumurzu da aljanu, wani karan da mugayen dabbobi, wani karan kuma da masifaffun aljanu. Shi kansa Uzaifa kafin zai isa ƙofa ta bakwai ya samu rauni a jikinsa aƙalla guda 5. Shi ko aljani Huraisul Marwas ya samu raunuka a jikinsa sama da guda 20. Kai ba dan ma ya kasance aljani ba mai tsawon rai, da tuni ya hallaka. Bayan sun gama hallaka dakarun da ke gadin ƙofa ta bakwai ne suka tsaya suka zauna suna hutawa, kuma a sannan ne suka sanya magani a jikin raunukansu. Gama hakan ke da wuya sai tsohon Humzalu ya dube su ya ce, ku tashi da sauri mu ci gaba da tafiya, nan da rabin sa'a kacal za mu isa ƙofar kurkukun birnin nan. Zaman ma'ana abu ne mai haɗarin gaske, domin kun yi ɓarna mai yawa a baya. Idan wakilin sarki ya samu labarin abin da ya faru, zai fito da kansa ya zo ya tare mu game da sauran zakakuran mayakansa. Idan ku suka zo suka riske mu a nan, lalle kashinmu ya bushe. Kafin tsohon Humzalu ya gama rufe bakinsa, tuni Huraisul Marwas ya tara numfashinsa cikin fushi ya ce, ni da Huzaifa ne muka yi barna a baya ko ku hadda kai? Ko da jin wannan tambaya sai Humzalu ya murmushi ya ce, ai tunda ina tare da ku duk laifin da kuka aikata ko da babu sa hannuna, ai ba ni da mafita.
Kuma abin da nake so ka fahimta shine fiye da kaso 80 a cikin ɗarin nasarar da aka samu a wannan gumurzu daga ƙoƙarin Uzaifa ne, amma ba naka ba. Da jin haka sai kunya ta kama aljani Huraisul Marwas, ya yi shiru yana mai sunkuyar da kansa ƙasa. Nan take Uzaifa ya saka dokinsa linzami ya gaba. Humzali ya bi shi a baya ya sama har ya wuce ta saman su Uzaifa ya ba su rata mai yawa. Humzali ya ɗaga kai sama ya dubi Huraisul Marwas, kawai sai ya murmushi ya ce, "Oh, dubi in ba dan kai ba Uzaifa da tuni yanzu mun halaka." Uzaifa ya shaida tsoho Humzalin martanin ya ce, "Haka kuma ba dan shi ba da yanzu haka kai ma baka musulunta ba, kuma da ba mu samu nasarar da muka samu ba. Ina son ka fahimta cewa ni da aljani Huraisul Marwas mun taimaki juna kuma muna buƙatar juna daga nan har zuwa lokacin da zamu gama abin da ya kama birnin ku." Ko daga faɗin hakan sai Uzaifa ya wuf ya ɗauki Hamzali da hannu ɗaya ɗora shi a bayan dokinsa, ya sake zaburar dokin cikin matsanancin gudu abin misali. Bayan Uzaifa ya tsala gudu akan dokin ɗauke da Humzalu tsawon wani lokaci, sai kawai ya turjiya sakamakon hango abin da ke gabansu. Ba wani abu bane face ƙofar kurkukun ƙasar wadda ke cike tab a dakarun yaƙi na mutane, aljanu da mugayen dabbobin daji duk agwa matsayi a waje ɗaya. Ko da wannan runduna ta hango mutum biyu kacal daga can nesa gami da aljani Huraisul Marwas, sai suka kama muzurai gurnani da kai kawo, tamkar jira suke a basu umarni su ruga gare su. Uzaifa ya dubi dandazon waɗannan mayaƙa ya tuna irin tsananin wuyar da suka sha a baya kafin su zo bakin wannan ƙofa ta kurkuku. Sai ji zuciyarsa ta karya, domin wannan runduna yawanta da kwarjininta ya ninka na dukkanin dakarun da suka baje a baya sau 10. Daga can sai Uzaifa ya tuna cewa duk fa nasarar da suka samu a baya ba dabarar su bace ko wayansu, Allah ne ya kawo musu agaji ba tare da jiran komai ba ko neman wata shawara. Sai kawai Uzaifa ya sake zare takobinsa ya saka wa dokinsa ƙaimi ya durfafi dandazon dakarun. Ai su ma sai suka taso masa gaba ɗayansu da mugun nufi kamar za su cinye shi ɗanye. Dabbobi na gunji da gurnani, mutane na ta kirari da ihu. Ko daga haka sai shi ma aljani Huraisal Marwas ya tare su ya kutsa ta cikinsu yana mai karanta wata addu'a ta musamman don neman taimakon Allah. Bisa mamaki kuwa sai ga yana tarwatsa sai yana mamake su da hannayensa da kuma fuka-fukansa, suna bajewa a ƙasa sumammu, wasu kuma karyayyu ne. Shi ma Uzaifa sai ya ratsa da ƙarfin tsiya ta tsakiyarsu yana saransu dama da hagu, gaba da baya suna bajewa a ƙasa. Duk wanda Uzaifa ya sara da takobinsa sai dai kaga ya raba shi gida biyu, walau mutum aljan ko dabba. Ba komai ne bai Uzaifa wannan gagarumin ƙarfi da nasara ba face addu'o'in da yake ta karanta a cikin zuciyarsa. Duk wannan abu da ke faruwa, tsohon Zalo ya tsaya daga baya zuba idanu yana kallon sarauta Allah. Ko da ga irin gagarumar jarumtakar da su Uzaifa suke yi, sai imani ya ƙara shigarsa, ya ƙara tabbatar da cewa babu wani ubangiji da ya cancanci a bauta masa face ubangijin musulunci, domin ko a tarihi bai taɓa jin jarumtaka irin wannan ba. Cikin abin da bai wuce rabin sa'a ba, ƙofar kurkukun ya cika da gawawwaki hululu ta waɗannan dakaru da ke tsaro. Ya zama na cewa babu ɗaya a cikinsu wanda ya tsira da rayuwarsa. Nan take Uzaifa ya sauko da kan dokinsa ya nufi inda ƙofar kurkukun take, wadda ta kasance a rufe ruf. Shi ma aljani Huraisul Marwas sai ya sauko ƙasa ya nufi bakin ƙofar. A lokacin ne tsohon Humzalu ya rugo da gudu domin ya riske su. Sa'ad da Uzaifa da Huraisul Marwas suka zo gaban ƙofar suka tsaya, sai suka ƙura ƙatuwar ƙofar idanu. Nan take zuciyoyinsu suka karya saboda ganin kaurin ƙofar, tsawonta da faɗinta. Shi dai Uzaifa tun da ya zo duniya bai taɓa ganin ƙofar da aka yi mata ƙira ta musamman ba irinta. Shi kansa ƙarfen da aka yi ta da shi ƙwarinsa ya wuce misali, domin babu wani ƙarfe da zai iya mata illa. Lokacin da aljani Huraisul Marwas ya zo ya tsaya kusa da Uzaifa, sai Uzaifa ya dube shi ya ce, "Ya kai ɗan uwana, mu haɗa ƙarfi mu jarraba buɗe wannan ƙofa, ko za mu samu nasarar buɗe ta." Ba tare da gardama komai ba kuwa Huraisul Marwas ya amince da wannan shawara. Kowannensu sai kama mariƙin ƙofar guda suka tattara ƙarfinsu gaba ɗaya. Kowannensu ya fara ja. Ohoho, mai ƙarfi sai Allah ya isa. Nan take ƙwanjinsu ya kumbura, Jijiyoyin jikinsu suka tashi suka yi burɗin-burɗin, amma wani abin haushi ko motsawa ƙofar ba ta ba balle ta buɗe. Sai da suka jarraba buɗe ƙofar har sau uku, amma abu ya gagara. Kawai sai suka ga tsohon Hamzalu ya dube su ya ƙyalƙyale da dariya. Al'amarin da ya ba su haushi kenan, suka koma gefe ɗaya suka zuba masa idanu kawai. Huraisul Marwas ya dubi tsohon Hamzalu a fusace ce, tunda dai mun kasa buɗe ƙofar, ai sai kai ka jarraba ɗin mu gani. Kai tsaye tsohon Hamzalu ya nufi ƙofar ba tare da shakka komai ba. Ashe a cikin zuciyarsa cewa yake, ya Ubangijin musulunci, ka ƙarfafe ni da ƙarfinka kuma ka agaje ni da agajinka na iya buɗe wannan ƙofa. Tabbas na sani cewa Uzaifa da Huraisul Marwas sun sha'afa da neman taimakonka, shi yasa suka kasa buɗe wannan ƙofa. Ni kan ban manta da kai ba ya Ubangiji na, ka nuna min isarka. Ni bawanka ne makaskanci wanda ba zai iya tsinana kansa komai ba. Gama faɗin hakan ke da wuya a cikin zuciyarsa, ya so gaban ƙofar. Da zuwa sai ya sa hannayensa biyu ya kama mariƙin ƙofar, yana mai yin bismillah. Yana ja sai ƙofar ta buɗe tamkar dama can a buɗe take ba a rufe ba, kuma kamar labulen bunu ya yayi. Saboda tsananin mamaki bisa ganin abin da ya faru, sai da Uzaifa da Huraisul Marwas suka tsuguna ƙasa suna masu wangame baki kamar suna jira a zuba musu wani abu a ciki. Suka ƙura Hamzalu idanu kawai. Huraisul Marwas ya dubi Uzaifa ya ce, ya aka wannan tsoho da ƙarfinsa ya ƙare ya iya buɗe wannan ƙofa wacce mu ta gagare mu buɗewa? Uzaifa ya shiru yana tunani, bai gama tunanin ba Hamzalu ya gama buɗe ƙofar gaba ɗaya. Suka yi arba da wata sabuwar rundunar ta waɗannan manya-manyan karnuka masu matuƙar kwarjini da ban tsoro. Saboda tsananin razanar da tsohon Hamzalu ya yi bisa yin arba da karnukan, sai yanke jiki ya faɗi ƙasa sumamme. Uzaifa da aljani Huraisul Marwas sai suka ji kamar su miƙe su juya da baya a guje, amma saboda dakewar zuciya irin ta mazan ƙwarai, sai suka miƙe tsaye suka ƙura karnukan idanu, aka fara kallon kallo. Karnukan suka fara zazzago harsunan su waje tamkar an shimfiɗa darduma, suka kama gurnani. Shi kansa gurnanin da suke abin tsoro ne, domin ya cika birnin gaba ɗaya yana ta amsa kowa. To wannan shine abin da ya faru ga su Yarima Uzaifa bayan sun samu nasarar buɗe ƙofar kurkukun birnin Shambul domin ceto rayuwar 'yan uwansu dakarun musulunci waɗanda aka tsare su a ciki. A can sansanin yaƙi kuwa, lokacin da aka fito da dakaru dubu-dubu daga kowane ɓangare, sai aka tsaya ana kallon kallo a tsakanin waɗannan dakaru, aka rasa waɗanda za su fara afka waɗansu. A ɓangaren dakarun musulunci akwai Habibullah, Hirama da uwar mayu waɗanda su ne a kan gaba. Shi kuwa sarki Uwaisul Ƙarni bai ma fito filin yaƙin ba, yana can cikin tantinsa a zaune. Ya sa Okasha a gaba yana kallonsa kawai cikin tsananin takaici. Kawai jira yake ya farka daga baccin da yake yi, su yi waɗansu maganganu. Lokaci guda Habibullah, Hirama da uwan mayu suka kabbara suka ruga da gudun tsaya zuwa kan abokan gaba. Ko daga nan haka sai su ma abokan gabar suka rugo gare su. Ana haɗuwa a tsakiya aka ruguntsime da azababben yaƙi. Ohoho, nan fa jini ya rinka tsartuwa da fantsama yana malala a ƙasa. Sassan jiki suka rinka shawagi a sararin samaniya suna zubowa ƙasa. Komai kallon ƙurallen mutum bai sai iya gane ɓangaren da ke samun nasara ba, sai dai ya ce ana kare jini wuri jini. Abin da ya ɗaure sauran mayaƙan kai a wannan rana ta yau shine, ina sarki Sha'aran da sarki Uwaisul Ƙarni? Menene ya hana su fitowa filin yaƙin? Haka kuma ina Uzaifa da Okasha, ina Lafirat da Sazirat? Gaba ɗaya waɗannan manyan sadaukai ababen tsoro ga kowa ba a gansu ba, kuma babu wanda zai iya yin bayanin halin da suke ciki. Duk inda uwar mayu Hirama da Habibullah suka sa gabansa a cikin waɗannan abokan gaba da suke fafata da su, sai dai kaga mazaje na zubewa a ƙasa. A ɓangaren mutanen birnin Shambulma sai aka samu waɗansu zakakuran mayaƙa guda uku masu jajayen kaya bisa jajayen dawakai, waɗanda su ma su ne suke tara gargazan musulmi, ana taya ragas. Ko da su Hirama suka fahimci cewa waɗannan mutane uku ne suka yi wa ‘'yan uwansu musulmi mummunar ɓarna, sai suka tare su, kowa ya ji abokin gwaminsa, aka fara sabon baƙin gumurzu. A wannan lokaci ne ya zama na cewa an kashe musulmi 740 daga cikin 1000 da suke yaƙin. Su kuma kafirai an kashe mutum 820. Haka dai aka ci gaba da yaƙin har ya zama na cewa A cikin mayaƙa 2000 saura shida kacal. A ɓangaren musulmi Habibullah, uwar mayu da Hirama ne kawai. A ɓangaren kafirai kuwa waɗannan masu jajayen tufafi ne su uku, waɗanda suka rufe fuskokinsu da wata irin baƙar hular ƙarfe wacce ba a ganin komai na fuskokinsu. Haka kuma sun rufe ɓangaren hannayensu da baƙaƙen tufafi, ko kalar yatsunsu ba a gani. Haka ma ƙafafunsu a rufe suke cikin baƙaƙen takalma. Haka dai su Hirama da masu jajayen tufafin aka ci gaba da gumurzu, ya zama da cewa suna kai wa juna sara da suka ba ƙaƙƙautawa. Amma aka rasa ɓangaren da zai samu nasara. Su dai masu jajayen tufafin duk sa'a da su Habibullah suka sari jikinsu sai su ji kamar dutse ko ƙarfe suka sara, sai dai ka ji ƙara ƙal ta tashi. Su ma kuma idan suka sari su Hirama ko suka sauke su da takobi ba ta tasiri a jikinsu saboda ƙarfin addu'a. Babban abin da ya ɗaure su Hirama kai shine akwai lokacin da Hirama ta shammaci abokin faɗanta, ta soka masa takobi zuwa cikin hular ƙarfen da ke kansa. Takobin ta shige cikin hular ta ɓullo ta bayan hular, amma da ta zare takobin sai ta ga babu ko ɗigon jini a jikinta. Dama kuma sa'ad da ta soka takobin ta ji kamar iska ta soka. Nan fa Hirama ta fara tunanin cewa ba da mutane suke wannan yaƙi ba, kuma ba aljanu ba ne, sai dai a iya sa su a matsayin fatalwa, abar da ba ta da wata gangan jiki sai dai inuwa. Nan take Hirama ta ja da baya ta gyara tsayuwarta. Ko daga nan haka sai uwan mayo da Habibullah su ma suka ja da baya suka tsaya dab da Hirama. Hirama ta dube su ta ce, waɗannan abokan gabar tamu fa ba mutane ba ne kuma ba aljanu ba ne, a jikinsu babu tsoka kuma babu ƙashi. Idan za mu kwana muna yaƙi ba za mu iya cutar da su ba, sai dai mu nemi taimakon Allah. Ko da jan haka sai Habibullah ya ajiye zuciya ya ce, tabbas kuskuren da muka yi kenan tun da farko. Yanzu gashi sun kashe mana gaba ɗayan jama'an mu 997, mu uku ne kacal muka tsira. Hirama ta ce, ai mu ma haka muka kashe masa nasu jama'ar, adadin wanda suka kashe mana. Yanzu dai ya kamata mu karan ƙarshe da su domin a tashi daga wannan yaƙi sai gobe kuma a ci gaba. Ko da jin haka sai duk su ukun suka dubi juna kamar haɗin baki, sai suka miƙar da hannayensu a tsaye, takubbansu na yin nuni zuwa ƙirjin abokan gabar. Sannan suka zaburi dawakansu da gudu suka nufi waɗannan mayaƙa uku masu jajayen tufafi. Ko daga nan haka sai su ma suka zaburi nasu dawakan domin su tare su. Tun daga nesa kaɗan su Hirama suka buɗi baki suka kira sunan Allah, suna masu neman agajinsa. Nan take wani irin jan haske ya tsiri daga cikin takubban su Hirama, ya soki ƙirjin waɗannan dakaru uku. Kawai sai aka ga sun faɗo ƙasa da kan dawakansu, sai suka kumbura suka yi bindiga suka farfashe kamar an daddatsa sassan jikinsu a mahauta, ya gutsun-gutsun. Ko daga nan abin da ya faru sai gaba ɗayan dakarun musulunci da ke tsaye suka ruɗe da kabbara cikin tsananin murna. Su kuwa dakarun kafirai sai suka firgita ainin sakamakon ganin abin da ya faru da kuma sautin kabbarar da musulmi suka yi wacce ta cika dodon kunnensu. A daidai wannan lokaci ne Rima Ukasha ya farfaɗo daga barcin da yake mai nauyi, ya arba da sarki Uwaisul Ƙarni zaune a gabansa yana ta murmushin farin ciki domin ya jiyo wannan kabara da musulmi ke yi kuma ya tabbatar da cewa nasara ce aka samu. Cikin tsananin firgici Ukasha ya yunkura domin ya miƙe tsaye, sai ya ji hannayensa da ƙafafunsa a ɗaure tamau cikin sarƙa. Ya girgiza su suka yi ƙara kwacam rakwacam. Ko da ya tabbatar da cewa ba zai iya kwance kansa ba sai hankalinsa ya tashi, kuma ya cika da mamakin yadda aka yi aka kama shi har aka kawo shi nan cikin tantin sarki Uwaisul Ƙarni ba tare da ya sani ba. Take kunya ta rufe Ukasha, ya sunkuyar da kansa ƙasa ya kasa ci gaba da haɗa idanu da sarki. Sarki Uwaisul Ƙarni ya ajiye zuciya a lokacin da hawa ya zubo masa saboda takaici, sannan ya dubi Ukasha ya ce, ya kai ɗana, hakika ka bani mamaki kuma ka bani kunya domin ka tozarta darajarka da darajata da kuma girman addininmu. Yanzu ashe saboda kwaɗayin duniya za ka iya ƙin addininka, ‘'yan uwanka da ƙasarka. Ukasha ya shiru bai ce komai ba, kuma ya kasa ɗago kai ya dubi sarki. Tsawon ‘'yan daƙiƙu sarki bai magana ba. Daga can sai gyaran murya ya ce, ya kai ɗana, yanzu zan maka tambayoyi guda uku. Lallai ka bani amsar su idan kana son ka tsira da rayuwarka. Ka sani cewa Allah ya sanar da ni komai dangane da al'amarinka a cikin mafarkina.
Don haka idan kai min ƙarya zan sani. Tambaya ta farko ita ce, shin ka yarda ne ko ku har yanzu kana na cikin musulunci? Ko da jin wannan tambaya sai Ukasha ya sauri ya ɗago kai ya ce, ina na a cikin addinin musulunci, ban fita ba. Sarki Uwaisul Ƙarni ya guntun murmushi ya ce, na ji wannan. Tambaya ta biyu, shin gaskiya ne ka sha giya? Ukasha ya ɗan shiru sannan ya ce, gaskiya ne na sha giya. Shin ka yi zina? Ukasha ya fashe da kuka ya ce, na yi zina ya kai abbana. Hakika na aikata waɗannan laifuka. Sarki ya kawo goron numfashi ya ajiye sannan ya ce, tunda ka yi furuci da bakin ka, lalle hukunci ya hau kanka. Kuma wallahi sun matallahi sai ni maka hukunci irin wanda addini ya zo da shi. Inda a ce ka ƙaryata abin da na tuhume ka da shi, wato baka amsa laifinka ba, ba zan maka hukunci ba tunda babu shaida a kanka. Amma yanzu hukunci ya tabbata tunda ka yi furuci. Ya kai ɗana, ina tunaninka da hankalinka suka tafi har ka cire tsoron Allah zuciyarka ka aikata waɗannan munanan ayyuka? Hakika zuciya da shaiɗan sirri bace ka, kuma mahaifiyarka ta cuce ka da ta ɗora ka akan wannan tafarki na kauce gaskiya don son zuciya. Shin ka manta ne da azabar da Allah ya tanada akan mazinata da ma'abota shan giya? Shin ka manta ne cewa kai musulmi ne kuma ɗan sarkin musulmi na babbar ƙasar musulunci da babu kamata a wannan nahiya? Ai wannan abu da ka aikata abin gori ne kuma abin kunya a gare mu baki ɗaya, domin ka zubar mana da mutuncinmu da ƙiman ma'idan duniya. Ashe duk tarbiyyar da na baka tun kana yaro ƙarami ta zama ta banza kenan. Na koyar da kai ilimin addini, na bambance maka gaskiya da ƙarya, amma sai gashi ka saki gaskiya ka kama ƙarya. Ashe ka manta cewa ramin ƙarya ƙwararre ne? Lalle a gobe da safe kafin a ci gaba da yaƙi zan maka hukunci bisa waɗannan laifuka da ka aikata, kamar yadda Allah ya ce a hukunta ka. Bayan nan zan sa a kwance ka daga cikin wannan sarƙa. Idan ka ga dama kuma, idan har ka rayu, ka koma cikin abokan gabanmu ka yaƙe mu tare da su. Idan kuma ka so ka zauna a cikinmu ka taya mu yaƙar su, zaɓi ya rage gare ka. Ko da gama wannan furici sai sarki Uwaisul Ƙarni ya kira waɗansu dakaransa guda biyu da ke tsaye a wajen tantin. Ya ce da su su ɗauki Ukasha su kai shi can tantin ɗan uwansa Uzaifa su ajiye shi, kuma a zuba ido a kansa. Nan take waɗannan dakaru biyu suka cika umarni. Lokacin da aka je aka warɓar da Yarima Ukasha a cikin tantin ɗan uwansa Uzaifa, sai aka fita aka bar shi shi kaɗai. Nan take ji nadama ta zo masa bisa dukkanin abubuwan da ya aikata. Maganganun da sarki ya faɗa masa suka rinƙa kai kawo a cikin zuciyarsa. Kawai sai ji duniya gaba ɗaya ta masa zafi. Bai san sa'ad da ya fashe da matsanancin kuka ba cikin matsanancin baƙin ciki. Har dare ya raba Ukasha bai daina kuka ba. Hatta sarki Uwaisul Ƙarni sai da ya ji sautin kukansa daga can tantinsa, amma sai ya buruz da al'amarin, duk da cewa ya ji tausayinsa ya kama shi. Burinsa kawai shine gari ya waye tabbatar da wannan hukunci a kansa, ko da kuwa hukuncin zai zamo sanadin ajalinsa. Kashe gari da sassafe sahun dakarun musulmi ya daidaita a filin yaƙi, haka ma na dakarun kafirai. Maimakon a fara yaƙi sai rundunar kafirai suka ga an fito da Yarima Ukasha ɗaɗɗaure cikin sarƙa. Nan take aka kwantar da shi bisa wata ƙatuwar bishiya da aka sare ya rubuta ciki a kanta, sannan aka daɗa ɗaure shi ta a jikinta yadda ko motsin kirki ba zai iya ba. Kawai sai aka ga wani narkeken ƙaton mutum daga cikin dakarun musulmi ya taho zuwa kan Ukasha, riƙe da wata zabgegiyar bulala mai kauri wacce aka mulke ta da man shanu sai ƙyalli take yi. Bayan mai bulala ya tsaya kan Ukasha sai ga sarki Uwaisul Ƙarni ya taho gare su. Da isowarsa dab da su sai ya tsaya ya dubi wannan narkeken ƙaton mutum mai bulala a hannu, ya ce da shi, maza kai wa ɗana Ukasha bulala 80 bisa laifin shan giya da ya furta da bakinsa ya yi. Sannan kuma ka sake masa bulala 80 bisa laifin aikata zina da ya furta da bakinsa ya yi. Kafin sarki Uwaisul Ƙarni ya gama rufe bakinsa, tuni wannan narkeken ƙato ya fara aikinsa. Al'amarin da ya matuƙar girgiza gaba ɗayan dakarun kafirai kenan. Suka cika da tsananin mamakin yadda sarki guda zai sa a yi wa ɗansa na cikinsa irin wannan baƙin hukunci. Dukkaninsu sai jikinsu ya sanyi.
Ko da aka fara shauɗa Ukasha wannan murtukakken bulala, sai ta rinka fasa rigar jikinsa har da fatar jikinsa gaba ɗaya. Jini ya dinga fallatsa. Duk da tsananin juriya da jarumtaka irin ta Ukasha, sai da ya kasa juriya azabar bulalar ya dinga mutsu-mutsu. Ko da aka kai bulala ta 40 kuwa sai fara ihu. Kafin a cika 80 sai ya suma, kuma ko ina a jikinsa ya fata-fata da jini ba kyan gani. Jama'a da yawa a cikin filin yaƙin sai da suka zuban masa da hawaye saboda tausayi. Lokacin da Sarki Uwaisul Ƙarni ya ga Ukasha ya suma, amma an samu nasarar kammala yi masa bulala 80 ta laifin shan giya, sai ya cika da murna. A nan za mu sa aya sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wanda ya rubuta wannan littafi Dakarun Musulunci na huɗu, Abdulaziz Sani Madakin Gini, ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.